Ta'ala. Muna neman Allah taimako, muna neman gafara daga zunuban da muke aikata mu kamar dare da rana. Sannan muna neman Allah tsari daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyukan da muke aikatawa. Babu shakka, mutumin da Allah ya shirye da shi, ya nuna mai hanyoyin kirki, hanyoyin addini ingantacce, yana biye da su sau da ƙafa, ba za ka samu wanda zai ɓatar da shi ba. Wanda kuma Allah a cikin amincewa shi bai ƙaddarce shi da shirya ba, wato ba za ka samu wanda zai shirya da shi ba, domin ita shirya ta Allah ce, ba ta wani mutum ba ce. Ina shaida ba wanda ya cancanci a bauta ma bauta ta haƙiƙani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah da bai da abokin tarayya a wurin mulkin shi, Allah da babu wanda aka roƙo tare da shi don wasu biyan buƙatoci, shi shi kaɗai ake biyan buƙata gare shi, shi kaɗai ake neman agaji a lokacin da ka samu kanka cikin wata masifa, shi kaɗai kake neman arziki, shi kaɗai kake neman lafiya gare shi. Ba za ka nemi komai ga kowa ba, matuƙar aikin nan Allah yake yin shi. Na shi da manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Ya ku bayan Allah, ina maku wasiya da ni karan kaina da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku inda suka imani da Allah, ku ji tsoron Allah. Idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana daidaitatta, wadda ta daidai da Ƙur'ani da hadisi. Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza. Kar ka faɗi abin da Allah bai ce ba ka ce ya ce a yi. Kar ka aikata abin da Allah bai ce a aikata ba ka aikata ka yi. Kar ka faɗi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba, bai ce a yi ba, ka ce ya faɗa ya ce a yi. Idan ka yi wannan, to ka kauce ma hanya ta addinin musulunci, kuma ka ƙirƙiri ƙarya zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kuka yi wannan, yuslih lakum a'malakum, Allah zai kyautata ayyukanku ya gyara su. Bayan nan kuma wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku, matuƙa kun kyautata ayyukanku, kun ji tsoron Allah ga dukkan al'amuranku na yau da kullum. Babu shakka, wa man yuti illaha wa rasula, duk wanda yake wa Allah da'a da manzon Allah da'a. Yin da'a ga Allah ba shine kai waƙa kana, yin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shine kana kiɗi kana rawa ba. Wannan baka zama masu da'a ga manzon Allah ba. Da'a ga manzon Allah, ka bi abin da ya zo da shi, ka aikata abin da ya ce ka aikata, ka bar abin da ya ce ka bari, kai siffa da siffofi irin nashi wajen sa tufafinka ya irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, wajen maganganunka irin yadda manzon Allah yake yi, ibadarka kaf ɗinta kana mai koyi da manzon sallallahu alaihi wasallam. Ba kana da'a ga manzon Allah ba kana saba ma umarnin Allah. Kai ka ce kana da'a ga Allah da manzon Allah, kana yaban manzon Allah da kiɗi, kana yaban manzon Allah da rawa. To manzon Allah ba za ka yi mai da'a ba a wajen kiɗi da rawa. Za ka yi ma manzon Allah da'a a wajen koyi da shi a dukkan ibadun da ya zo da shi. Shine ka zama masu da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta siffa da aiki da magana, duk al'amuranka suna daidai da da'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka, wanda yake wa Allah da'a da manzon Allah, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya samu rabo, rabo mai girma, shine gidan aljanna. Ya ku bayan Allah, wato mu ji tsoron Allah, mu lizimci yin da'a ga Allah dare da rana. Babu shakka, ita dai ta ƙawajin tsoron Allah ga bawan Allah arziki ne na duniya da lahira. A lokacin da ka samu kanka kana cikin masu wa Allah da'a, kana cikin masu jin tsoron Allah a dare da rana, a ɓoye ko a sarari, a duk inda ka samu kanka kana da cikin masu jin tsoron Allah, to wannan sanadi ne na samun arziki duniya da lahira. Sannan kuma wannan jati fi duniya wal akhirah, kuma za ka samu tsira a nan duniya, kuma ranar alkiyama ɗungurungun za ka samu tsira daga faɗa cikin wata jahannama. Ya ku bayan Allah, ina tsoratar da kaina da ku daga saɓa ma umarnin Allah.
da kuma saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma saba wani al'amuran da Allah ya ce mu aikata ko mu bari. Ya ku bayan Allah, ya kai bawan Allah, i'mal duniyaka, kai aiki a cikin wannan duniyar taka, bi qadri baqa'ika, gwargwadon zamanka a cikinta. Ka tashi kai aiki tukuru na nan duniya, ka nemi abin da zaka ci na halat domin ya zama wasila gare ka a wajen bauta ma Allah. Kai aiki na neman halat domin ya zama sanadi na jagoranci na cin abinci saboda jin daɗin bauta ma Allah. Sannan wa'amal li akhiratika bi qadri baqa'iha. Haka ma ranar lahira, kai aiki a nan duniya domin lahira. Ba ka dogara da duniyan ba kawai ka manta da lahirat. Kai abin da ya runguma ka runguma da duniyar, duk abin da ka sama gama duniya, ka ƙara wanga ga wanga, ka yi tsari na rayuwarka. Amma duk tsarinka da kake yi a cikin kasuwancinka, to kana tsara shi na don duniya. Ka sai wanga, ka yi wanga, ka biɗi wanga, ka aji wanga. To ya zama wajibi gare mu ya zama lahira ta zama ita ce farkon tsari gare mu. Don mi? Innal mauta amamaka, domin mutuwa tana gabanka, ba tana bayanka ba, tana gabanka kuma tana neman ka. Ka tashi kai aiki don lahirarka, don kariya daga faɗa ma azabar jahannam a nan duniyar. Ba wai kana neman duniya kawai don ka ji daɗi ba, ka more, ka saka ta, ka wala, ka aikata duk abin da kake so, amma kuma ka manta da lahirarka. Saboda haka kai aiki don lahirarka, saboda mi? Ka samu tsira ranar alƙiyama. Cewa mutuwa tana gaba gare ka, haka ma rashin lafiya yana iya samuwa ka yanzu yanzu ko yan anjima. Kaga ashe aikin na lahirat da kake kana samun rashin lafiya, to ya dakata suwa, ya tsaya daga nan. Ba mamaki rashin lafiyar naka ya zamo shine sanadin mutuwarka, kuma aikin ya riga ya tsaya. Kaga idan ka samu kanka kana aiki don lahira a ƙarƙashin wannan har rashin lafiya ya same ka, sakamakon wannan aiki zai rinka samu ka har ranar tashin alƙiyama. To idan kai suka ci kan manta, ya zama duniya kawai ita ce gabanka, duniya kawai ita ce gurinka. Ya za ka yi ka samu kuɗi ka gina gida? Ya za ka yi ka samu kuɗi ka sai mashin? Ya za ka yi ka samu kuɗi ka sai mota? Duk shine gurinka. Bakin buƙatar ɗan adam ya samu kuɗi ya gina gida, ya samu kuɗi ya sai mota, ya samu kuɗi ya yi aure. To ka samu kuɗi ka gina gida, shin gidan da agare ka na abadiyyar ka gina shi? Kana da gidan da in ka shige shi, ka shige shi, babu magana hita abadiyyar. Wannan da kake ƙoƙarin ka gina ka sabunta, wallahi za ka bar shi, ko ka so ko ka ƙi, za ka bar shi. Za ka bar shi a lokacin da baka sani ba, za ka bar shi a lokacin da baka so. Motar da ka sayi za ka bar ta. To mi a tanadin da ka yi domin zaman kwanciyarka a cikin kabari, wanda zai zama sanadin ɗebe kewa gare ka na aikin alkhairi wanda zai taimaka maka na wahalhalun kwanciyar kabari? Ka manta da wannan, ya kai bawan Allah. Na'am, ya ce wal ashgalu tatabuka, shagulgulla ne yau da kullun suna rufe ka, suna afkar da kai, kar ka bari su manta da lahirarka. Wa hawadithu zaman, al'amura masu aukuwa yanzu yanzu da na cikin zamani suna aukuwa, duk dai kar su manta da lahirarka, ya kai bawan Allah. Saboda game da wannan, wato ka nemi taimako a wurin Allah ya taimaka maka ka samu kanka a cikin masu ayyuka na kirki. Ya ce ka yi gaugawa a wajen ayyuka na kirki domin lahirarka. Ya ku bayan Allah, ku sani yana daga cikin ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala yawa da yawa bayi ne nami na ya sharɗanta mana wasu ayyuka na ibada ko ayyuka na ibadodi game da abin da ya shafi shine bahaya, ita ce layya, wanda watan gobe in Allah ya raya mu ya kai mu za mu fuskance shi. Allah ta'ala ya raya mu ya kai mu. Mahajjata suna aikin haji su kare su zo su yi hadiya. Kai da Allah bai baka ikon zuwa can ba, Kai ku si Allah ya kallafa ma wani aiki wanda za ka yi a nan gida, shine ita ce layya. Kuma layyan nan babu shakka sunna ce wadda annabi mu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya sunnanta, wadda kuma manzo rahama tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi shi ma ya sunnanta wannan sunna. Haka Allah subhanahu wata'ala wannan layya ta dabbar da zaka yankawa, ya kai bawon Allah, ka sani Allah subhanahu wata'ala ya sanya ga kowane gashin dabbar da zaka yankawa ladata. Kowace dabba wadda zaka yankawa ta layya, kowane gashi guda akwai sakamakon lada gare shi. Ashe saboda wannan, ya kai bawan Allah, kar ka bari matuƙa kana da dama, kana da hali, sallah ta kama baka sai dabba ka yanka ba. Ka sai dabba ka yanka kuma da niyyar kusanci zuwa ga Ubangijinka. Ka sai dabba ka yanka da niyyar sunna ta wadda manzo rahama tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya tabbata da ita, kuma Qur'ani ya tabbata da ita, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce manzo Allah: fasalli li rabbika wanhar, fasalli li rabbika wanhar. Ka kenan nan ma wanhar layyan ma ta zo a cikin Alqur'ani. Qur'ani ya tabbatar da ita, sunna ta manzo rahama sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar mana ita. Amma sai mu kalla mutum nawa ne suna da halin layya ba su yi, yau suka ɗauki suna shine babba. Kaga wani suna ya kama shi ya ji dabbobi sama ga biyu manya kuma ya yanka, amma layya ta kama ka same shi bai yanka layya ba, ko ka same shi ya sai ɗan abin da bai ta karya karya ba ya yanka, ko yana ganin ƙila ɓannan arziki ne, can shine gyaran arziki. Ya kai bawan Allah, babu shakka mafificin abin da bawa a kamata ya aikata ranar sallar idi shine a taqarrubu ila rabbihi, ya kusanta zuwa ga Ubangiji. A taqarrub ila rabbihi subhanahu wa ta'ala shine kusanta zuwa ga Ubangiji. Menene kusanta zuwa ga Ubangiji? Shine dabbar da za ka kama ta ka yanka. Wannan yankan matuƙa tsarkake zuciyarka, ka yi shi fi sabilillahi, kuma ka yi koyi da sunan manzo sallallahu alaihi wasallama, to wannan yankan na dabbar yana ƙara kusantar da kai zuwa ga Ubangijin da ya halicce ka, ba yana nisantar da kai ba, yana ƙara kusantar da kai, domin wata gagarumar ibada ta ka aikata a wannan ranar. Babu shakka ya ku bayan Allah, Allah subhanahu wataala ya sharɗanta mana yin layya domin ta'azimin, don girmamawa li sha'airihi, ga ibadodi na Allah. Layya ta zama girmamawa daga cikin ibadodi na Allah, ibadodi na Allah irin sallah, azumi, zakka, haji, da irin sharɗoɗi na ibada da Allah ya kallafa mana, da ma ita karan kanta layya tana ciki. Sannan yin layya yana zama yalwantawa ga halitta Ubangiji, ga bayin Allah. Sannan kuma wannan layyat, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ya sanya ta dalili sababan litahsili taqwa, domin ta tabbatar da jin tsoron Allah a cikin zuciya, jin tsoron Allah a cikin rai mai yin layyat a lokacin da yake yanta. Zai kama dabba ta yanke, ya ga cewa don Allah na zai kama yanka wannan dabba wanda zai yanke. Ashe kaga bawan Allah akwai falala da daraja da alkhairi a cikin yin layyat. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce: lan yanalu Allah luhumuha. Ya kai bawan Allah, ka sani dabbar da za ka kama ka yanka, Allah bai buƙata da wannan naman naka. Wannan naman da kai yanka na dabbar, Allah bai buƙata da shi. Wala dima'uha, haka jinin da ya zuba, Allah bai buƙata da shi wannan jinin. Sai dai ka sani, walakin sai dai yanaluhu taqwa minkum. Ba abin da Allah yake buƙata a zuciyarka kai bawan Allah a lokacin da za ka yi layya shine jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine zai sa ka yanka, ba wai ka yanka dabba ba ka siyo gwargwadon abin da Allah ya salama ka ce wai kada iyalinka su shiga gidan wani ko su zo gidan wasu. A'a, yi dai yi don Allah, Yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka sa niyyar cewa za ka yi layya dan kada ƴaƴanka su zo wani wuri, to kai nan baka da ladan layya. Kun dai yanka dabba kun ci nama. Me ake buƙata? Allah ce yanaluhu taqwa minkum, yana buƙatar jin tsoron Allah a lokacin za ka yanka dabbaka. Jin tsoron Allah shi ake buƙata gare ka, ya kai bawan Allah. Kazalika sakharaha lakum, kamar haka ne Allah ya sawwaka wa'innan dabbobi gare ku, ku yanka, ku ci, ku more fi sabilillah. Saboda mi? Allah ce litukabbirullaha ala ma hadakum, domin ku girmama Allah na akan shiriya da ya dora muku. Ya aza ya halice ka, babu babbar shiriya ga ɗan adam irin ya samu kai ne musulmi, kuma ya samu kai ne cikin mahajin tsoron Allah, kuma ya samu kai ne cikin masu koyi da sunnan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Domin duk ibada da za ka gudata suwa, kowace irin ibada ta, in baka yi koyi da manzon rahama tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ba, to ba ibada ta kai ba, kuma ta zan aikin banza. Domin shi Allah yake mu yi koyi da shi a dukkan ibadodinmu, kowace ibada ta wanda Allah manzo Allah sallallahu manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu, duk abin da manzo rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ku aikata, ku aikata shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya ce kakku yi, kakku yi kaza, kakku yi kaza, kakku yi kaza, fantahu anhu, ban Allah ka nisance shi kuma kada ka aikata shi. A ƙarshe Allah ya ce wa bashirul muhsinin, ka yi bushara ga masu kyautata ayyukansu, masu yin aiki don Allah, don neman Allah, ka yi musu bishara da aljanna. Allah ta'ala ka gafarta mana. Daga cikin falala na layya, duk da wannan hadisi wasu malamai na ilimi sun da'ifanta shi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma amila adamiyyan, dan adam bai aikata wani aiki ba min amalin daga cikin ayyuka na ibada yawman nahar, ranar da aka yanka dabba, ahabba ila Allah, aikin da Allah ya fi son shi, aikin da ya fi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala shine min ihraqid dami, na zubar da jinin layya. Zubar da wannan jinin yana daga cikin aikin da Allah ya fi so ga bawa ne. Saboda mi? Wannan dabbar da kai yanka, innaha haƙiƙa ita dabbar la ta'ati yawmal qiyama, za ta zo ranar alƙiyama, bi quruniha, da ƙahoninta ita wannan dabbar, wa ash'ariha, da gashinta cikakke, wa azfariha, da akaifunta ita wannan dabba, da siffarta dai kamar yadda lokacin da ka kama ka yanka ta. Saboda mi? Wa inna dama, haƙiƙa jinin da dabbat a lokacin da ka sauka kai yanka wannan jinin, a wannan jinin a lokacin da kai yanka dabba, la yaqa'u min Allah, zai fara sauka gaban ga Ubangiji subhanahu wataala tun kafin ya sauka ƙasa. In dai ka yi ta fi sabilillah, in dai ka yi ta don neman yadda Allah, kafin jinin ya sauka ƙasa sai ya zo gaban Ubangiji. Jama'a, me wannan lada, me wannan falala? Ya kai bawan Allah, kana da halin yin layya, ka cuci kanka baka yi ta ba. Aƙallan kana saurayi, kana da waya da ta kai 100,000 kuma baka layya. To aje me haka yi? Ba amma kaddara ba ma kai ba, kana da waya da ta kai 100,000 ko 80,000, yau a waye gari mahaifinka bai da abin da zai yanka. Menene amfanin wannan waya taka? Wani arziki kake nema ga wannan waya taka? Kana da waya 100,000, ya kai bawan Allah, ga mahaifinka bai da abin da zai yankawa. Me amfanin waya? Menene ma amfanin waya? Kana da waya 100,000, a waye gari ga mahaifinka da ƙannanka, amma a waye gari bai da abin da zai ci. To menene amfanin waya na waya ka? Ga mahaifin nan uwa da uba, mahaifiyarka ta yi ma addu'a, addu'an mahaifiya ta fi dukkan wani malami na duniya ya zama wuri guda a yi ma addu'a. Addu'an mahaifiyarka wanda ta haife ka ta yi ma addu'a, ta sa ma albarka, wallahi ta fi dukkan malaman duniya a tara su yi ma addu'a. Amma mu bar iyaye mu cikin wahala, cikin kaskanci, cikin walakanci. Mu fi girmama matekinmu, mu fi girmama matekinmu.
Wani mai kuɗi ne, yana da mata, su ne irin wajajen Kaduna ɗin, sai fara matar shi, to dama ina ganin iyayen ƙauye suke, to yanzu yake kamata ya aje, wato ki faɗa ma ina ki ta ɗan fito ƙauye ta zaka nan ko da wata guda ɗaya ta ɗan ci abinci ta ɗan more. Da gaggawa kuma ta je ta kira ta, aka zaka, masha Allah barakallahu, aka samu lokaci ta ci abinci ta warware, aka yi arziki na goma, aka salame ta. Kuma aka kwan biyu ya zaka shawar, to yanzu kamata yayi ni ma mahaifiyata wato a ɗan gaya mata ta zo ita ma ta more, saboda ina ɗan daɗewa ban samu ziyarta ta ba. Amma me aku sai matar ta fara game fuska, ita gaskiya ba za ta iya abin nan ba, tsayin tsofaffin nan ba za su saki ka sake ba, za ka yi ba, za ka yi kaza ba. Abinda mata mu suke iyaye mu kenan fa. Matarka ta hana ma ka kyautata mai mahaifiyarka. Kafin ka aure ta, wa ya haife ka? Wane ne sanadinka? Amma yo matarka, a ce matanmu sun yi iyayenmu jin daɗi. To wani mataki na man ka ɗauka? Wani addini ya karanta da mu? Allah ta'ala ya gafarta mana. Na'am. Taqullaha ibadallah, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Wa azimu sha'irillah, ku girmama ibadodi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yu'azzim sha'irillah, duk wanda yake girmama ibadodi na Allah, girmama ibadodi na Allah, fa innaha min taqwal qulub, yana daga cikin mafi jin tsoron zuciya. Girmama ibadodi na Allah wato yana ɗaya daga cikin wato jin tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, babu shakka layya tana da hikimomi da dama. Na farko akwai at-taqarrub ila Allah, akwai kusanta zuwa ga Allah da ayyuka na ibada, na umarnin da abin da ya ce a aikata, da kuma zubar da jini. Sannan kuma akwai tarbiyya, wato ta bauta Allah, ka tarbiyyantar da jikinka a wurin bauta Allah. Kenan ita ma layyat ta zamo cikin tarbiyya wadda ka samu rayuwarka a rinki jerin gwano ibadodi, domin wani bai samu kai ne cikin wannan tarbiyyar ba, shi bai ɗauke ta komai ba, balantana ya girmama ta, balantana ya ɗauke ta ibada. Sannan akwai bayyana tauhidi a cikin zuciyarka da kuma ambaton Allah mai girma ɗaukaka a lokacin da za ka yanke dabbat. Sannan kuma akwai ciyar da bayan Allah, irin matalauta. Ban Allah ka yanka dabba, Allah ya yarauta maka, kila ka sai ɗaiɗaiku ka raba ma wasu bayan Allah. Sannan kuma akwai wasu makusanta irin su da yawa, za ga wani yana da hali ƙwarai gwargwadon hali, amma makwabcin shi bai da abin da zai yankawa. Wasu kan suna yi gaskiya, suna saye su ba makwabtansu su yanka, amma ba kowane ya samu wannan garaɓasa ba, ba kowane ya samu wannan taimako ga Allah ba. Yana da hali, amma makwabcin shi ba zai shiga cikin tsanani ba. Duk lokaci yana kyauta makwabcin shi, ko wannan shi ake so, ya kai bawan Allah. To layya tana daga cikin wato ciye da talakawa da kuma mabukata waɗanda suke zo a basu, da kuma cin nama tsakaninka da iyalinka, wanda cin naman wannan layyat ya fi gina jiki ingantacce zuwa ga ɗan adam. Naman layya ya fi gina jiki zuwa ga bawan Allah. Ya kai bawan Allah, akwai wani hadin na shida ya ce akwai gore ma ni'imar da Allah ya maka. Yana daga cikin gode ni'imar Allah ya baka dukiya. Lokacin da Allah ya baka dukiya, tun Allah ce fa amma bi ni'imati rabbika fa hadith, ni'imar da Allah ya maka ka bayyana. To aikata wannan, ka sai gwado wadatacce ka yanka don ka raba ma talakawa da mabukata da matafiya. To alama ta ka gode ma Allah da ya baka arziki, alama ta ka gode ma Allah ya yalwata maka. An mutum na zai yanka na dabba, hatta da waɗanda annan kusa, ɗan tsinki ma yanci ma ba za a ba su ba, duk ya kwashe ya sa cikin gida, kuma a soyi daga gare sai matan shi. To ban Allah, ana buƙatar lai idan ka yi ta, ba a hana ka aje gidanka ba, amma ka samu bayan Allah talakawa na kusa, in na kusa sun samu a ba na nesa, yana daga cikin taimaka ma addini. Na'am, Imam Rabi'a da Imam Malik da Imam Thauri da Auza'i da Laifi da kuma Imam Abu Hanifa ya ce layya tana daga cikin wajibi. Suka ci duk ina malaman suka yi ittifaki cewa layya tana daga cikin abubuwan da suke wajibai. Suka kafa hadisin da Abu Huraira da ya ruwaito ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kana lahu sa'atan, duk mutumin da yake da yalwa, Allah ya hore mai abin da zai yi layya, Allah ya yassara mishi, amma kuma walam yudhi, bai yi layya ba, to sai manzo Allah ya ce, fala yaqrabna musallana, to kashi kusanci masallacin mu na Idi. Mutumin da yake da yalwa, ma Allah, wanda yake da yalwa ba wanda bai da ba, don la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Wanda yake da, yana da halin yayi layya, ko sutura a gare shi zai ɗiba ya sai suwa, tuna mai layya ya ɗiba ya sai suwa. To wanda yake da halin yin layya ya ƙi layya, sai manzo Allah ce idan sallar Idi ta kama, kashi kusanci masallacin mu. Umarni daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ka gafarta mana. Ya Allah ka yalwata mana. Allah muna roƙonka don girmanka da ɗaukaka da buwayarka. Allah, waɗanda ba su da halin yin layya, Allah ka yassara musu. Waɗanda za su yi kuma, Allah ka tsarkake zukatunsu su yi don Allah. Ubangiji Allah ka taimaka mana duniya da lahira. Allah ka tabbatar da dugadugan a ƙarƙashin wannan addini naka. Allah muna roƙo gare ka, masu hali na bayyane da ɓoye masu taimaka musulunci, Allah ka san su, da waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ka taimaka masu. Allah ka tsare dukiyoyinsu, Allah ka kare su da su da dukiyoyinsu. Allah duk mai biyar su da baƙon yadiya, Allah ka yi musu maganin shi. Muna roƙon Allah shugabanninmu na addini da na musulunci da na duniyar, shugabanninmu na addini da na mulki, Allah ka kare mana su, Allah ka shige musu gaba. Allah duk abin da zai zama matsala gaba gare su, Allah ka yi musu maganin su. Wa'annan shugabanni mana mu na mulki, Allah kar ka ba su da dubarar kansu, Allah ka ba su mataimaka na kirki. Allah duk wanda zai nuface su da wata mugunyar shawara, Allah ka nisante shi da su. Allah muna ƙara jaddada roƙo gare ka, ka kawo mana zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ka kawo mana zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan jiha tamu, musamman a cikin local mu da garuruwanmu na musulmi gaba ɗaya. Ubangiji Allah subhanahu wataala ka ba mu ruwan sama masu albarka. Allah ka so ka samu da ruwan sama masu albarka. Wannan damuna Ubangiji Allah ka kare ta daga bala'o'i da curutoci na yau da kullum. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ubangiji Allah, marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wa'inda suke da lafiya, Allah ka sa lafiyar ta amfani mu a wurin aiki da musuluncin ga. Allah ka yi mana jagoranci ga dukkan ayyukan mu na alkhairi. Ubangiji Allah, duk abin da ba mu iyawa, Allah ka iya mana shi. Allah duk abin da ya zama matsala da tsanani gare mu, Allah ka sauƙa mana shi. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ubangiji Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka tufa mana asiri duniya da lahira. Buƙatocin mu da mu da annan da wa'inda annan da wa'inda babu su nan da masu buƙatoci daban-daban, Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل المشركين والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين واجعل كلمتك هي العليا إلى يوم الدين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، فانصرنا على من ظلمنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا بديع السماوات والأرض، يا إلهنا وإله كل شيء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم ليرحمكم الله سبحانه وتعالى.